To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun jami'an hukumar DSS sun kama Sadiq Sani Sadiq bayan wani bidiyo da ya saka inda ya fito yana sukan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Sai dai wannan faifan bidiyo bai ma jama'a da daɗi da yawa ba. Ana ganin sanadiyar da ya sa kenan wayannan hukuman jami'an DSS suka kama Sadiq Sani Sadiq, tunda dai kowa ya san irin abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan. In dai za ka ga abu baka yi shiru ba, ka ce dole sai ka fito ka yi magana, to lallai ko da wane lokaci rayuwanka za ta iya shiga cikin hatsari. Tunda tun lokacin da ya fito ya saki wannan faifan bidiyo, mutane da dama sun fito sun ba shi shawara akan cewar ya ƙoƙari ya janye kalamansa, in kuma ba haka ba a ƙarshe waɗannan hukumomi na DSS za su iya kama shi. Amma Sadiq Sani Sadiq ya nuna cewar lallai shi ba zai janye kalamansa ba, tunda ya san duk abin da yake faɗa a ƙasar nan gaskiya ne kuma ba ƙarya ne ba. Sannan ya ce kuma ita dokar ƙasa ta Najeriya ta baka dama a matsayinka na ɗan ƙasa ka fito ka faɗa albarkacin bakinka, inda ya ce to waɗannan dalilu guda biyu suna daga cikin dalilin da yasa ba zai janye kalamansa ba. To amma kuma kowa ya san cewar ita wannan ƙasar tamu Najeriya, irin mulkin da ake a cikinta mulki ne kalan mulkin soja, wanda a matsayinka na ɗan ƙasa baka isa ka fito ka faɗi albarkacin bakinka ba, wanda kuma in ka kuskura kai haka take yanke za a iya kama ka a tsare ka. Tunda da dama kowa san cewar akwai mutane irin wannan su Sadiq Sani Sadiq wanda suke da ƙoƙari, amma da daman su wasu an kama su suna gidajen yari a tsare, wasu kuma ma a ƙarshe lalle sun rasa rayuwarsu sanadiyar wannan fitowa da suke suna gaya ma gwamnati gaskiya. Mafi yawanci yanzu mu a ƙasar nan tamu Najeriya, in dai kana so ka zama ɗan lele kuma kana son lalle kowa ya so ka, to musamman ɓangaren 'yan siyasar nan, to shine ka fito ka dinga musu waƙa, kuma ko da wani lokaci ka dinga yabon su, ko sun yi abu mara kyau ka fito ka nuna cewa wannan abu mai kyau ne. To lalle idan za ka yi haka a ƙasar nan tamu Najeriya, to lalle babu wani wanda zai taɓa ka. Kuma su kansu 'yan siyasan nan, duk wani wanda ya yi yunƙuri zai ci mutuncin ka kawai maka wulaƙanci, lalle su za su tsaya maka su tabbatar ba hakan bai faru ba. Tunda kowa dai ya ga mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, wanda mawaƙi ne ko da wani lokaci yake fitowa yana waƙe 'yan siyasan nan, lalle kuma sa jin irin daɗin waƙoƙin da yake musu, wanda kuma kuna gani suna mai goma ta arziki, su ba shi gidaje, su ba shi motoci, sannan kuma su ba shi kuɗaɗe. Wanda kuma kuna gani duk ƙasar nan tamu Najeriya, ina ganin babu wani ɗan gata kamar mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara. Domin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, kuna gani irin yadda gwamnati ta jawo shi a jiki. Lallai ga mutane nan wasu sun yi digiri 10, in ana samun wanda ya 10 wani ma ya zama farfesa a ƙasar nan tamu Najeriya, amma kuma sai ga takamaiman sana'a bai da shi. To amma shi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, saboda irin wannan waƙoƙi da yake ma gwamnatin Najeriya, ko da wani lokaci sa jin daɗin wannan waƙoƙi, kuna ganin irin gatan da aka yi mishi 100%. Duk abin da ya buƙata lalle ana masa, kuma duk wata alfarma da ya nema lalle ana masa. To sai dai mutane da dama abin da ya ba su mamaki shine Sadiq Sani Sadiq, kowa san cewa farkon mulkin Bola Ahmed Tinubu yana daga cikin wanda suka tsaya suka tallata wannan gwamnati. To amma kuma sai gashi da karke ana ganin ko lalle ba a bashi wani abin da yake buƙata ba ne a cikin gwamnatin. Dalilin da yasa kenan ya fito tona mata asiri. Kusan dama yadda ƙasar ta take Najeriya, kowa fa yana yin abin nan dan ya samu ne. Da zaran kuma ya ga alamun cewa lalle ba zai samu komai ba ko kuma an bashi a banza, to zai fito dinga tonon asiri. To ana ganin dalilin da yasa kenan shi Sadiq Sani Sadiq lalle ya fito ci gaba da tona asiri, wanda kuma ana ganin wannan tonon asirin da ya gashi nan abin da ya ja masa, tunda yanzu an riga an kama sa. Duk da dai an san cewa lalle yan fim akwai su da dama a cikin gwamnati, to amma mafi yawanci kusan mutanen mu akwai hasada da tare su. Za ka ga wani lokaci idan dan uwanka irin wannan ya fito ya kwaba, a matsayin ka kai a wanda kake cikin gwamnati, maimakon ka shiga cikin wannan al'amari ka samu ka sulhunta shi, sai ga lalle baka haka ka sulhunta shi ba. Tunda Sadiq Sani Sadiq lalle tunda a can lokacin da ya fito tallata gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, lalle yana ganin cewa lalle za a yi adalci ne. To kuma yanzu gaba sai ya fahimci cewa adalcin da yake tunanin za a yi lalle ba a yi shi ba. To shi yasa fito an karanta talakawa cewa lalle wannan zaɓe mai zuwa na shekara ta 2007 lalle kar a sake a zaɓi gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Amma kuma irin wannan gargaɗi da jan kunne da Sadiq Sani yayi ba shi kaɗai ne fito yi ba, ko tsohon gwamnan Kaduna Nasiru El-Rufa'i shi ma ya fito ya mutane hannunka mai sanda. Amma kuna ganin sai dira wannan hannunka mai sanda ne shi kanshi Nasiru El-Rufa'i lalle gwamnati bata bashi ba, kuma wanda tuni an kama shi, wanda shi ma yana hannu, wanda kuma kuna ganin an tsare shi yanzu kimanin wata ɗaya kenan, wanda kuma yana nan yana amsa tambayoyi a hannun DSS, wanda kuma har yanzu Nasiru El-Rufa'i lalle bai samu fita ba. Sai dai kwanan nan Idan aka ce lalle mahaifiyarsa Allah ya mata rasuwa, dalilin haka ne Nasiru El Rufai aka ce an bar shi ya zo ya sati guda, amma kuma da an gama wannan sati ɗaya lalle za a kama shi a ce a ci gaba da tsare shi. Duk da dai mun ga wani bawan Allah ya fito ya ba da shawara kyau, lalle kada suke a saki Nasiru El Rufai, domin idan ya fito zai iya tsirewa, wanda kuma kowa san wannan magana da wannan mutumin ya fito ya faɗa, kowa san cewa sharri ne, ba gaskiya ne ba. Kamar Nasiru El Rufai an san cewa ba inda zai iya guduwa, domin duk inda ya je an riga an san shi, domin ba inda hoton shi bai shiga ba. To mutumin da ya riga san a duniya irin Nasiru El Rufai, ko kuma kamar shi wannan shahararren jarumi a masana'antar Kano, kaga ba inda zai iya guduwa. Amma wanda ba riga aka san hotonsa a duniya ba, to lalle shine idan an ce zai gudu, babu wanda ya sai ja gardama, an saka za ta iya faruwa. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ga wannan tasha tamu, ka zanna mana alamar subscribe, ka zanna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Da kuma na suka. Wannan ya zama dole, ya zama dolen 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 dole ka ɗauki haka a gurin abokanan adawa. Ko da adawa yake yi, bai karya doka ba. Kuma za mu yi Allah wadai da waɗanda suka kama shi. Mu dai mun san 'yancinmu, kuma har abada ba za mu daina magana akan 'yancinmu ba, sai dai idan rayuwarmu baya jikinmu. Saboda haka ina kiran kowane talaka ya gane cewa kada ya yadda ya zaɓi azzalumar gwamnati da ba ta barin talakawa su tofa albarkacin bakinta, kuma kar ya yadda ya zaɓi azzalumar gwamnati da shekara da shekaru ta kasa kawo musu zaman lafiya, ta kasa kare rayukansu, ta kasa kare dukiyansu, ta kasa kare su, ta kasa barinsu su tofa albarkacin bakinsu. Ba za mu taɓa yadda da mulkin kama karya da mulkin mallaka ba.
Abu ya ɓaci fa, an kama Sadiq Sani Sadiq. Yanzu ne da aka gane 'yan arewa son gaskiya suke maka ko kuma na ƙarya ne. Yanzu ne da aka gane a ko kwangila aka bashi mun yadda muna son shi yayi kwangilan. Yanzu ne da aka gane kana da masoya ko baka da shi. Justice for Sadiq Sani Sadiq, free Sadiq Sani Sadiq, free Sadiq Sani Sadiq. Mu ta repost, muna maganganu, kowa yayi magana kawai. Wallahi talla mu ba mu da freedom of speech kenan. Justice for Sadiq Sani Sadiq, free, free Sadiq Sani Sadiq, free Sadiq Sani Sadiq.